Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa. Ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa, na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifina ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare.
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Ta jima sosai a wajen kafin daga bisani ta samu a bar ta ta shiga, duk da ɗimbin kamar da suke yi da matar gidan, amma ba su duba hakan ba. Waige take yi da rabanta da gidan tun tsayin shekaru 2 da suka shuɗe. Gidan ya ƙara girma sosai, sannan ya tsari ƙarshe. Duk jikinta a sanye ta shiga tare da fargaba don tsoro kada a yi rashin sa'a ko antin ta fita. Ke lafiya? Wata mata da ke gefe ta yi mata wannan tambayar. Zan je wajen Anti Bilkisu ne. Matar da ke mata kallon wulakanci ta yi saurin sauya shi da murmushi dam don ko ba a gaya maka ba. Ta san wannan 'yar uwar Bilkisu ce, don haka cikin rawar jiki ta ce ta biyo ta darraka ta wajenta. Ta sha mamakin irin yadda ta ga irin ni'imar da 'yar uwarta take ciki, don kasa ɓoye ƙauyancinta ta yi ta saki baki ta dinga kalle-kalle. Ita kuma ta ce, "Bari an je na yi wa hajiyar bayani." Sallama ta yi, amma maimakon a amsa mata sai aka bi ta da harara da kuma wani irin kallo wanda ya sa jikin Dada ya so matsuma. Cikin in'ina ta ce, "Ki haƙuri hajiya, baƙuwa kika yi, don na ga wannan baƙuwar tana da muhimmanci a wajenki." Nan Bilkisu ta kalli Sima da ke zaune a kusa da ita, sannan ta kalli Dada da cewa, "Da wani irin mota aka kawo ta a ciki, kuma wace irin sutura ce a jikinta?" Dada kuwa cewa ta yi, "Hajiya, daga ganinta ba a wulaƙance ta zo ba, kuma kayan jikinta su ma babu laifi, duk da dai ban san irinsu ba." Sai ta hurar da numfashi ta kuma ce, "Shikenan Dada, ina jin Sadiya ce, da haka shigo da ita." Nan Dada ta yi saurin fita, jikinta ko ina yana karkarwa. Sima ta saki tsaki ta ce, "Ni wallahi kin bani haushi, ya za ki saki fuska har masu aiki su dinga shigo miki har uwar ɗaki? Gaskiya to ki sake tsari." Kafin Bilkisu ta yi magana, Zainab ta shigo, babu nuna alamar damuwa ko murna, sai ma ta bi ta da kallo irin tana tunanin ina ta santa. "Ina wani?" Zainab ta katse ta da faɗin haka. "Lafiya." Ita ma ta amsa mata a wulaƙance. Zainab ta ɗanyi shiru kafin ta ce, "Dama in na ce." "Ke!" Bilkisu ta faɗa da ƙarfi tare da miƙewa tana safa da marwa, a ranta tana ji kamar ta ɗauki wuƙa ta soke Zainab ta huta gaba ɗaya. Wai mai isa iyayenta ba su da zuciya? Dan da suna da zuciya da sun manta da ita a rayuwa, amma sun ƙi. Subhanallahi, mai sauraro, kun ji fa wannan ɗanyen aiki. Wai a ce iyayenmu, masoyanmu kuma jagororinmu ake faɗawa irin wannan baƙaƙen kalma. Tir da me irin wannan halin, domin taɓewa ce za ta biyo baya. Allah, ka shirye mu, shirya ta addinin Islamu, Allahumma amin. Me ya kawo ki? Ki faɗa mana dala kawai ki kama hanya. Haka dai Zainab ta ji duk idan ta ya ci ko da hawaye ta ce, "Dama in na ce ba ta da lafiya, sai na ji an ce kina da taimako a matsayinki na maƙociyarmu, na zo ki taimaka mana da kuɗin magani." Wata ajiyar numfashi ta yi a ranta.
Allah na gode maka da Zainab bata ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba. Da ya zan yi da kunyar Sima? Wannan maganar da take yi a cikin zuci take yi. Don haka ta zuke jakar da ke gefenta ta zaro 500 ta miƙa wa Zainab. Zainab ta yi sokoko tana jin mamakin abin da 'yar uwarta take yi mata. Kafin Bilki ta yi magana aka turo ƙofar aka shigo ba tare da an yi sallama ba. Manya-manya, abin da Bilki ta faɗa kenan tana dariya. Baƙuwar kwatacce. In ji ƙanana ko? Sai suka tafa tare da cewa wacce suka zo tare ta zauna akan kujera. Nan dai Sima ta daki bayanta ta kuma ce, "Kai, talaka baya ganin ku." Daga haka Nina ta riƙe baki ta ce, "Haba Sima, ya za yi sakaci har talaka ya gan mu, ai sai mai naira irin mu." Nan Bilkisu ta kalli baƙuwar da suka zo tare da Nina ta ce, "Kada da ki ce wannan ce baƙuwar da kika ce kanwar ki ce za a yi mata birthday." Nan Nina ta kalle ta ta ce, "Ita ce muka zo don ke ma ki ba da taki gudunmawar." Nan Bilki ta yi murmushi ta ce, "To, kina ganin kamar nawa ya dace a bata?" Sai kwa Nina ta ce, "Ki bata 250,000 sun ma isa." Nan Bilkisu ta kalli kanwar Nina ta ce, "Wai sun isa, baby?" Baby ko ta zumburo baki ta ce, "Dama 300 kika bani anti da yafi, don ita anti Nina don kawai ta bani 700,000 gani take yi burge ni ta yi. Kuma na ce ta ƙara min taƙi, don Allah ku sanya baki sai ta ɗan ƙara min koyaya ne." Ita dai Zainab ta yi sakato tana jin wannan abun baƙin ciki, ta miƙe ta yi hanyar fita. Au, zuciya kika yi ba kya son kuɗin? Ba na so ki riƙe, wataƙila kafin na je gidan na samu labarin kin zama ƙaruna akan dukiya. Kin ga idan kika zama haka sai ki so mu zayyana abu uku. Na farko, za ki dinga tunanin dukiyarki za ta siya miki rai. Ma'ana ke ba za ki mutu ba saboda kuɗi, ba za kuma ki tsufa ba saboda kuɗi, ba za kuma ki talauci ba har abada idan kika yi kuɗi. Haka za ki fi sakewa a duniya, amma kina nan kina haukanki. Za ki faɗi jikinki ya sandare, kuma ƙarshen ki ya zama rabon tsutsa. Ai kin ga baki burge ba. Wannan magana, mai sauraro, ta ɓata wa Bilkisu zuciya, don haka ta ƙarasa wajen Zainab a fusace ta ɗaga hannu da niyyar za ta mare ta, amma ta yi saurin riƙe hannun ta yarfar da shi ya ɓar. Wallahi Bilkisu, kina mari na zan rama, don ke baki da girma sai na jikinki. Dabba kawai. Dabba ma wani zubin ta fi ki hankali. Tana gama wannan magana ta sanya kai ta yi waje, zuciyarta a cikin duhu da jin zafin abin da 'yar uwarta ta yi mata. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta juyo ta kalli gidan ta sake jin hawaye. Dan ba ta da ko sisi, ga tsananin nisa, in ta ce za ta koma gida ga hadari sai rugugu yake yi, amma ba ta da wani zaɓi banda ta bi titi ta yi tafiyarta. Dan a gidan ma ba su da ko sisi balle ta hau in sun je ta shiga ta karɓo. Tun kafin ta je bakin titi ruwa tamkar da bakin ƙwarya ya tsuge. Dama tana mura da zazzaɓi, shi kuma wannan ruwa mai ƙarfi gashi ya sako, ita ba abin ta fake ba, dan ma idan tana burin ta fake ba ta da mafaka. Duk gate ɗin gidan da za ta duba a rufe yake, da haka ta mai da kai waje da gudu-gudu sauri-sauri. Tana zuwa bakin titi ta ci karo da Nafisa tana sauri ita ma ta koma gida. Ganin Zainab ta sa ta yi saurin taka birki tare da sauƙi glass tana kiran Zainab ɗin. "Zainab! Zainab! Zi!" Nan Zainab ta yi saurin juyowa tare da cewa, "Kai, Nafisa Usman!" Nan Nafisa ta yi saurin buɗe mata sai ta shiga sannan ta ce, "Ke kwa ina zaki tafi cikin ruwan nan haka? Me kwan ki je gidan Anti Bilki?" "A'a, wallahi na fi burin in je gida. Dan na san yanzu ina tana can hankalinta yana kaina, gashi kuma ba daɗi take ji ba." Nafisa bata kuma cewa komai ba ta juya kan motar ta duk da kuwa da saurin da take yi dan kai Zainab gidansu. Wannan kenan. Haba Nafisa, wake wace irin mara zuciya ce? Kina liƙe da Anas sai ka ce wani cingam? Ko shi ne ɗan autan maza ne ne? Kullum aka yi miki magana, wai sai ki ce wani so rigar azaba. Wannan shegiyar rigar ni kam da zan ganta wallahi sai na yayyaga ta, na kuma gona guntayenta. A ina haka so yake? Nafisa ko share hawayenta ta yi ta kalli Rahama ta kuma ce, "Ki haƙuri Rahama, wallahi ni da kaina na tsani kaina, sai dai ba zan taɓa iya cire wannan rigar ta so ba, na yadda ta shiga raina da gangar jikina. Shi yasa kullum nake addu'a don watakila wata rana abin zai zama labari, duk da zuciyata bai ta yarda da zuwan wannan rana ba." Daga haka Rahama ta sauke numfashi ta kuma ce, "Ni wallahi wannan abin da kika ɗauka ji nake kamar wani sabon salo. Banda haka kana so ana kyamar ka? Ya kamata ki san Sunlight ya fita, duk wani duhu ya yaye. Don wallahi baki yi wa kanki adalci ba. Wannan gaskiya nake faɗa miki, Nafi. Sai ta yi saurin kallon Rahama ta ce, "Rahama, ba na so ki zama supervisor a kaina, ki ma na san zaki ji haushin abin da zaki bincika, duk da na san zan zamo suspect. Amma kuma a wata rana zaki waye ni, duk da wannan abin secret ne, sirri ne a gare ni. Amma ina so ki dinga sassauta min ko dan ɗan ji ƙarfi a cikin zuciyata." Sai Rahama ta girgiza kai ta ce, "Ki haƙuri Nafi, insha Allahu daga yau zan dinga taya ki da addu'a neman zaɓin Ubangiji, ba zan kuma mai da ke a bar zargi ba." Daga haka na fita ɗora kanta akan kafaɗin Rahama tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke bin kuncinta, duk da sun ƙi yarda da umarninta, don kuwa wasu sai korar wasu suke yi, ita kuwa Rahama kasa lallashinta ta yi, da haka ta yi mai isarta don ta dace ta yi ɗin ko ta samu sassauci a zuciyarta. Ko da yake kukansu Rahama ne, in ji Mrs. Ɗan Fajo. Wannan kenan. Baka jin komai a cikin falon sai sautin ƙarar takun takalminta. Cikin isa ta ƙaraso, ko kaɗan bata damu da mutanen da ke falon ba, ta ƙarasa gaban Anas ta tsaya tana wani rausaya da rangaji, sai ka ce wacce take a filin gasar sarauniyar kyau ta duniya. "Honey, don Allah so nake ka kai ni Al-Ikhlas, ina so na yi siyayyar mayuka, don nawa wallahi kaga sun ƙare." Daga haka yi saurin miƙewa, jikinsa har rawa yake yi, don yadda ta yi ƙarshen kyau sai ka yi zaton yau ya so magananta. Kayanas. Mahaifiyarsa ta yi kiransa cikin tsawa, ya yi saurin komawa ya zauna ya ce, "Na'am, Hajiya." Momi kuwa ta miƙe tare da yin taku daga inda take zuwa gaban Bilkisu, sannan ta tsaya, ta yi mata wani kallo kafin ta ce, "Bilkisu." Bilkisu ku ta ɗago tare da yi mata wani kallo ta ce, "Na'am, Safara'u." Da sauri Nafisa da ke gefe tare da Rahama suka kalle ta, har ma da shi kansa Anas ɗin. Ta yi musu wani irin kallo ta ce, "A'a, ko ba da haka aka yanka mata rago ba, na ga duk kun yi min wani irin kallo. Kallon da wanda mutum yi wani abu ake masa ake bisa da kallon mamaki, ya aka yi?" Sai Anas ya ɗan yi jim ya ce, "Bilkisu, ha Hajiya ce fa." Kun ji fa wani sakaran miji, mai sauraro. Nan ta masa wani irin kallo ta ce, "Hajiyarka hajiyarka ce, ko ka sai na ce momi? To na ki, da haka in zaka kai ni ka kai ni, in kuwa za mu zauna, kai ma ana yin gulmar tawa da kai ne, to ga fili ga mai doki. Tunda kai ma na kana son ka zama shashasha irin su." Ramaranta ya ɓaci, don haka tana tashi ta wura hannunta da niyyar ta yi wa Bilkisu wani wawan mari. Amma ta ji an riƙe mata hannu ta baya kafin ta juya don ganin wanda ya riƙe mata hannun. Ta ji mari ta kowane kunci, duk hannayenta biyu ta sa ta rufe kuncinta tare da saurin ɗagowa. Bilkisu ce da Anas kowa ya mare ta, don haka ta ji wani kunci a cikin ranta, ta duba Anas ta ce, "Yaya ni kamara saboda matarka? Ba ka ganin irin abubuwan da take wa momi? Ba ka gani?" Dala yi mashiru, shashashar banza, shashashar hofi. Dan ta yi wa momi magana sai a ce ta yi miki laifi? To wallahi daga yau ba na son in sake ganin kafarki a cikin wannan gidan. Ba lallai sai kin zo ba, tunda ba za ki iya yi wa matata biyayya ba. Bilkisu da ke tsaye tana wani jijjiga da wani rangaji tamkar tarwaɗa. Cewa ta yi, "A da Allah ƙyale su, kada ka damu da Allah, idan sun gaji za su ware da kansu, ta mu tafi." Bai musu ba, ya bi ta zarau-zarau kaman sakarai, su kuwa duk suka bi shi da kallo cikin takaici. Kai Jamila Hallir Idris Goron Dutse, Mrs. Preja, anya kwa ba asirce mijin nan ta yi ba. Ni kwa na ce ruwa fa baya tsami banza, da akwai alamar tambaya. Dan faso ba zai rufe masa ido ba har ya wulaƙanta mahaifiyarsa a bar ƙaunarsa habibiyarsa. Ni kwa na ce da akwai wani abu a ƙasa, don tabbatarwa ku biyo ni. Wannan kenan. Wayo Allah na, cuta aka ce ba mutuwa ba, tana ƙofa tana ta kaiwa da komowa idan ta duk ya kusan nutsewa saboda kuka, ya za ta yi idan inna ta mutu? Jitai ta kuma fashewa da wani sabon babun kuka don tuna wannan al'amari, da sauri ta juya jin an turo ƙofa an fito, lokaci guda kuma ta nufi wajen. "Sannu sa, yaya inna tawa?" Sai likita ya ɗanyi jim kafin ya ce, Ina mahaifinki yake? Ya salam, ta faɗa tana share hawaye kafin ta ce, "Baya nan, matafiyi ne, yana Gana, kuma ko sati bai yi da komawa ba, don yakan zo ya yi kwanaki kuma ya koma can ya yi wasu kwanakin." Sai likita ya girgiza kai ya ce, "Ga wani takarda, akwai magunguna da kuɗi da za a biya kimanin 36,000 wanda za a yi mata aiki don ceto rayuwarta." Jikin Zainab yana rawa, ta sanya hannu bi ta karɓa, idan ta kuwa yana ta zubar da hawaye. Shin yanzu ina za ta sanya zuciyarta ta ji daɗi? Su da ko 300 yanzu ba su da shi, amma a jero musu irin waɗannan kuɗaɗe. Ya Allah, ga mu gare ka. Kuma tabbas mai sauraro, irin haka yana faruwa a wannan zamani namu, amma in tambaye ku, ina masu kuɗin suke ne? Duk da dai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, amma ko irinsu har yanzu suna nan suna yawo kwararo-kwararo gidajen yaɗa labarai don a taimake su. Amma ina? Allah ka samu dace. Jin wannan ta sake fashewa da kuka tare da juyawa da sauri ta yi waje, duk da ba ta da tabbas ɗin inda za ta samu kuɗin. Nan ta yi saurin tsayawa haka nan. Ta ji hawaye da suke biyo kuncinta masu zafi sun koma masu sanyi don gadin wahalar ta ƙare. Cikin sassarfa ta nufi inda ta gansa a tsaye, ta kira sunanta cikin sanyin murya. Ta san mai kiran sunanta, don haka sai ta tsuke fuska sannan ta amsa ta da ɗauke kanta ta mai da shi ga Dakta Hauwa, wata babbar aminiyarta, 'yar kuma masu faɗa a cikin ƙasa ta Nigeria. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga Umar Umar Alhassan King Indara mai daraja bisa zagayowar ranar haihuwarsa. Fatan Allah ya albarkaci rayuwa da alkhairi. Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su danna subscribe sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ko kuma wani ƙarin haske, kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.